Wa'azi ne na yi akan a bam da aka sa a hanyar jirgi, aka kashe mutane, aka kwashi wasu, aka tafi da su. Na nuna ɓacin rai, na tunatar da masu mulki bayan kasancewar aikinsu ne da suka rantse a kai, a constitution ɗin ƙasa ya ɗora musu. Na tunatar da su cewa talaka fa har kuɗi ya sa don ya sai zaman lafiyan nan, amma bai samu ba. Da haka ku kuma abin da ku masu mulki kuke nuna wa duniya shine damuwar ku kawai ita ce zaɓe. To tun da zaɓe kaɗai kuka sani, to talaka ya ba wa masu 'yan siyasa sharaɗi cewa ba zai fita zaɓe a 2023 ba sai an samar da tsaro. Wannan shine abin da na faɗa. To idan wannan laifi ne kenan, wato kashe mutanen ya zama daidai ne kenan, kwashe kuɗin tsaro ya zama daidai ne kenan. Kuma har na kawo misali da a majalisar ƙasa ɗan majalisa ya tashi ya faɗi adadin kuɗin da aka zuba wa tsaro ya silale, ya ce ana ciniki, an mayar da tsaro harkar ciniki, wasu suna samun kuɗi da shi. Na ce to.